Yau ma na kawo muku kalmomin Turanci da ake amfani da su yau da kullum tare da fassararsu da Hausa. Kalma na ɗaya, argument. Argument. Idan aka ce argument, ana nufin jayayya ko kuma musu. Kalma na biyu, jealousy. Jealousy. Idan aka ce jealousy, ana nufin kishi. Kishi. Kalma na uku, destiny. Destiny. Idan aka ce destiny, ana nufin ƙaddara, shine destiny. Kalma na ƙarshe, envy. Envy. Idan aka ce envy, ana nufin hassada.
Ga mutanen da suke so su koyi magana da Turanci ko kuma suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, to muna da group da muke koyarwa a WhatsApp. Sannan kuma kuɗin shiga wannan group ɗin 3,000 ne. Sannan kuma baka da matsala ko da baka online lokacin da za a sa bidiyo ne kamar yadda kake ganin wannan muke sawa, ta inda duk sanda ka hau online kawai, in dai kana cikin group zaka tara an sa. So idan kana buƙata, ga number mu nan, sai ka ɗauka, sai kai mana magana ta WhatsApp. Akwai ajin koyon magana da Turanci, akwai ajin koyon karatu da rubutun Turanci da koyon karatu da rubutun Hausa. Ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, za ka iya shiga. Idan kuma ka iya karatu, to za ka iya shiga ka koyi Turanci, magana da Turanci kai tsaye. Ga number mu nan akan screen. So amma idan ka tashi yin magana kai tsaye, ka faɗa abin da ya kawo ka idan kana so a yi ma reply.